Sunana Mustapha Mansur Ahmad daga ƙungiyar Kwangir Ƙarfen Jirgi. A yau jama'a nake sanar muku da cewa mai girma Abdullahi Abbas bai taimaki 'yan jam'iyyar APC ba, bai taimaki al'umma ba, al'ummar da suke Gwale ma bai taimake su ba. Mu da muke yaran su tun gwagwarmaya, tun 2015 muke tare shi, muke gwagwarmaya, muke zuwa muke taimaka mai a wajen irin ayyuka ne wanda za mu taimaka mai na wata ayyukan ci gabansa da ci gaban al'umma. Amma mai har yanzu mu ba a taimake mu ba, ba a taimaki 'yan Gwale ba, ba a taimaki matasa ba. Haka ina ƙara cewa mai girma gwamna cewa ka kula da irin su Abdullahi Abbas, saboda ba su da mutane, ba su taimaki al'umma ba, akwatinsu ma baya ci. Sakamakon cewa haka muke ƙara jaddadawa mai girma gwamna, ba mu bari a ci amanar ka ba. A Gwale akwai matsala, Kano ba iya Gwale ba, Ungogo akwai matsala. Mu ne 'yan ƙungiyar Kwangir Ƙarfen Jirgi, ba a taimake mu ba, mu kuma ba za mu bari a cuci Abba Gida Gida ba, saboda me? Mun tabbatar da cewa mutum ne mai kirki, mutum ne mai son ci gaban al'umma, mutum ne mai son daraja mutanen Kano, mutum ne mai son taimaka al'umma jihar Kano. Amma sun zo sun yi kaka gida, sun yi su taimaka al'umma, sun yi su bari a taimaka al'umma. Kaga hakan zai tabbatar da cewa gwamnatin Abba Gida Gida za ta iya rushewa. Mu kuma aka muka ce to ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, tunda dama mu da kuɗin mu muke yi, babu wanda ya taɓa sa mana na data, babu wanda ya taɓa sa mana kuɗi ya ce mu je gidan rediyo mu ce wani abu. Da kuɗin mu da ƙungiyar mu muke yi. Ba iya ƙungiyar mu da kaɗai bace a Gwale, ba iya ƙungiyar mu kaɗai bace a Kumbotso, ba iya ƙungiyar mu bace kaɗai a Dala ko Municipal. To local government da kuke gani muna da mutane 100%. Ita dama wannan ƙungiya ta mai albarka, ƙungiyar Ƙarfen Jirgi, mun buɗe ta ne ba na saboda komai ba, saboda yadda muke wahalhalu, muke ta shan wahala, ba a taimaka mana ba, ba a taimaki al'umma ba, ba a taimaki 'yan unguwa ba. Lokacin zaɓe mutane da yawa muna ta so mu tattaro mutane, suna ƙi, saboda mai? Suna cewa ba a taimake su ba, babu abin da aka yi musu. Don haka ba su tsaya tsayin daka su kwato ma 'yancin ka ba, don su dangwala mutane, su dangwala ma zaɓe ko su dangwala APC zaɓe. Mutane ga su yanzu suna ta daddarewa, muna ta sabgotan, muna ta sabgotan. To muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ka shigo cikin wannan magana. Mu ne yan APC, tsohuwar APC, ba a taimake mu ba, ba irin wahalar da mu bi ba, duk wata gwagwarmaya da ake yi da mu ake yi. Amma ba za mu so hakan ba, saboda me? Mun fuskanci mai girma gwamna, kai mai karɓar kuken mutane ne, kai mai sasanci ne, kai mai son a yi adalci ne. To muna ƙara kira ga mai girma gwamna ka shigo cikin wannan magana, hakkinmu da muka yi na wahalin da muka yi, a zo a biya mu, a zo a biya mu. Wannan shine magana ta gaskiya, ko kuma a zo a zauna a sake sabon shiri. Idan ko da mu an taimake mu, to wasu da yawa za a rasa su, saboda rasa wayannan mutanen suna da matuƙar amfani. Ba sa iya bacci lokacin zaɓe, saboda mai? Suna zuwa loko da sako su fito da mutane a zuwa yi gangamin zaɓe, a zaɓi mutumin da suke so a zaɓa. Jagorori ne wanda suke da mutane bila adadin, wanda ko da mutum baya siyasa ba suke sa shi zo ya zaɓe. Za su tsaya a gaban akwatu su kasa su tsare duk wata akwati da take mazaɓa ko take ward. Mun gama listinta, mun gama rubuta ta. Nan gaba za mu rinka bi unguwa unguwa muna da mutane hankali, sakamakon cewa yanzu wasu suna ɗauka ma kamar APC, in kana jam'iyyar APC kamar ba ƙaunar talakan Najeriya kake ba, ko kuma ba ƙaunar Najeriya kake ba. A'a, dole a APC akwai mutanen da suke son ci gaban al'umma, a APC akwai mutanen da suke son ci gaban talaka da jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Shi yasa muka ce za mu fito mu wannan raddi ga mai girma gwamna, kuma muna so wannan sako ya ƙarasa ga mai girma gwamna domin ya san irin almundanar da ake yi a ƙarƙashin sa, a ƙarƙashin gwamnatin sa, da sawa ga mutane ga su nan ba a taimake su ba, ba a taimake su ba, kuma sai zaɓe ya zo a zo a ce za a bi su da shinkafa ko taliya. To mutane fa ba su yarda da wannan maganar ba.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.